To, a Hajiya Fati Ladan, a kimanin tsawon shekarun nan 10 da kika shafe cir da yin aurenki da Alhaji Shatima Yarima, ba a taɓa jin ko da wasa an samu wata matsala ko tangarɗa wadda har ta bayyana tsakaninki da ke da mijinki ba. Me sirrin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya sosai ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan babbar rana. Saboda shekara 10 ba kwana 10 ba ce. So, abin da zan iya cewa a shekaru 10 nan da muka yi da maigidana, ba wani sirri ba ne illa kawai haƙuri da soyayya. Saboda idan akwai soyayya aka ce ba haƙuri, to sai ka ga kuma ba za a kai a cimma inda ake so a je ba. So haƙuri da kuma soyayya shine kawai sirri.
To masha Allah, kasancewar tauraruwarki ta haska a fagen shirya fina-finan Hausa kamun ki yi aure. Bayan da kika yi aure, kin fuskanci wani ƙalubale kamun ki saba da zaman gidan miji?
Gaskiya ban taɓa shiga wata damuwa ba, saboda a duk lokacin da mutum ya ce zai yi abu, musamman aure, to ina tunanin ba wasa ya je yi ba. Aure abu ne wanda in har ka riga ka yanke hukuncin cewa za ka yi shi, to ka san da sanin cewa ibada za ka je ka yi. To a lokacin da na yanke shawarar cewa ina so in yi aure, to na sa ma zuciya na cewa zan je in zauna, ibada zan yi. So wannan abin da na sa ma rayuwata shine ya sa ni ban fuskanci wani ƙalubale dangane da zaman aurena ko in ji ina missing ɗin wani abu. In fact, mijina yana bani goyon baya 100% a dukkan abin da na ce zan yi. In dai bai saɓa ma addinina ba da al'adata, zai bani goyon baya 100%. Hakan ne ya sa na mai da shi kamar aboki a wurina, shi kuma ya mai da ni ƙawa a wurin shi. So duk abin da za mu yi muna yin shi tare da ni da shi. Ban yi wani missing ɗin wani abu ba gaskiya, saboda duk abin da nake nema ina samun supporting daga wurin mijina.
Na'am, to masha Allah. Me kika fi alfahari da shi game da kasancewarki tsohuwar fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa bayan aurenki?
Abin da na fi alfahari da shi shine abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, a duk lokacin da na wuce har yanzu, za ka ji an ce ba ku gane ta ba, ai ita ce Fati Ladan, tsohuwar jaruman nan. Wasu da dama za su zo su yi hotuna da ni, kuma na san cewa in ba albarkacin fim ɗin ba, ba yanda za a sani. So ina alfahari da wannan 100%.
To, Hajiya Fati, bisa al'ada mafi akasarin mutanen da suka shahara kamar yake hakan nan, idan suka yi aure musamman mata sukan yi ƙoƙari wajen ganin sun canza layin wayansu saboda gudun damuwa daga masoyansu a matsayinsu kuma da suka yi aure. Shin kin canza layin wayarki ne lokacin da kika yi aure?
Eh, na canza. Na canza lokacin da za a yi aure na. Lokacin da za a yi aure na, mijina ya zo gidanmu, ya zo hira. Sai ya ga ina da waya biyu nake da shi lokacin. To sai ya ga duka layukan ana yawan kirana, duk bayan seconds ana kirana, ana kirana. So na fahimci irin dai kamar rashin gamsuwa a tattare da shi. To few days to our wedding sai ya ce mun ya kamata in canza layi, na ce to ba komai. So haka ya faru. Daga lokacin before aure na ma ya canza min duka layukana gabaki ɗaya.
Kenan dama dai tun kamun ki shigo gidan Alhaji Shatima Yarima a matsayin kenan matarsa kin fara yi masa biyayya.
Ƙwarai kuwa.
To, Hajiya Fatima, me za a ce kamar ya fi burge ki dangane da zamantakewar aure tsakaninki da Alhaji Shatima Yarima?
Abin da ya fi burge ni shine mutum ne mai nuna soyayya sosai ga matar shi. Yana nuna soyayya ga iyalin shi ma gabaki ɗaya. Saboda yana da lokaci na musamman. Duk da cewa akwai abubuwa sun yi mishi yawa, amma yakan samu lokaci na musamman gare mu. So wannan yana min daɗi sosai 100%.
To, akwai wani cece-kuce ko kallo da al'umma suke yi wa fitattun jarumai mata na masana'antar Kannywood dangane da abin da ya shafi aure, kan ba su cika son zaman aure ba. Ke gashi nan kin yi kin zauna.
Wane kira ko shawara kike da shi ga saura takwarorinki 'yan fim ɗin, walau sababbi walau kuma tsofaffi, dangane da abin da ya shafi zamantakewar aure?
Ga 'yan waje ko ga abokan aikin nawa?
To, su abokan aiki ai da tsofaffin da sababbin duk na Fati Ladan ne dai. Dukansu to.
Abin da zan iya ce musu shine dai su yi haƙuri. Duk abin da za ka yi a rayuwar nan, in har kana so ka cimma burin rayuwarka, ka cimma nasara ga abin nan da ka dosa, to sai ka yi haƙuri. Saboda baka taɓa jin an ce haƙurin mutum ya ƙare ba. So haƙuri halin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Duk abin da za su yi, su san cewa muna yin shi ne don Allah. Aure don Allah muke yin shi. Kuma duk abin da ake neman lahira bai zuwa da sauƙi. So a yi haƙuri, a jure, sai an jure. Babu auren da ba shi da matsala a rayuwar nan gabaki ɗaya. To amma aka yi haƙuri sai a kai ma a cimma inda ake so a je. So haƙuri dai shine key ɗin komai. Su yi haƙuri, su jure. Kuma ina so su ba mara kunya. Kamar yadda aka yi mana kuɗin goro cewa ba ma zaman aure. Ba haka ba ne. Ni a tunanina ba auren 'yan fim kaɗai ke mutuwa ba. To amma da yake mu an san mu, dole ne za a dinga yi mana kuɗin goro a ce ba ma zaman aure. Amma muna zaman aure. So ina so su yi haƙuri, su ba mara kunya. Allah ya sa a cimma inda ake so a je.
To, a matsayinki na tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, daga lokacin da kika yi aure zuwa yanzu shekaru 13, shin kin ɗan taɓa jin ra'ayi ko ɗan ɓurɓushin son harkar fim ɗin a cikin zuciyarki bayan barinta da kika yi tsawon wannan lokacin? Sannan kuma shin kina jin babu daɗi idan wani abu na babu daɗin in ya samu masana'antar da 'ya'yan cikinta? Sannan kuma ya kike ji idan wani abin alheri shi ma ya samu masana'antar ko 'ya'yan cikinta a matsayinki na tsohuwar jaruma? Shin kina ɗan jin wani abu game da haka?
Ƙwarai kuwa, idan alheri ya same ta nakan ji daɗi. Idan kuma aka yi wani abun da aka yi wani furuci haka akan wasu wanda suka shigo daga baya haka, cewa ai industry ma yanzu ta lalace, to abin yakan min ba zai, nakan ji ba daɗi saboda ko ma in ki ko in so ina daga cikin, na shiga cikin part of them. So dole ne ba zan taɓa goge wannan sunan ba. So idan aka faɗi alkhairinta nakan ji daɗi, idan kuma aka faɗi sharrinta shi ma yakan min, nakan ji ba daɗi. To amma maganan wai in ji ina sha'awar harkar fim, ba na yi gaskiya. Daga lokacin da na ce na haƙura, na yi ritaya, na aje, to kuma na bashi baya. Ba wai dan bashi da wani abu ba, a'a, kawai saboda na san cewa na fuskanci na an yi gaba an wuce, aure na fuskanta shi nake fata, kuma Ubangiji Allah ya kashe ni a ɗakin mijina, shine fata na.
To, Hajiya Fatima, daga irin riƙon da mijinki Alhaji Shatima Yarima yake yi miki, shin akwai wani abu na bazata da za ki iya cewa daga yadda yake mu'amalantar ki kafin aure da kuma bayan auren da kika zo kika tarar a cikin gidansa wanda baki tsammani ba?
To, ni da mijina mun haɗu da shi dudu ba mu yi wata 4 ba muka yi aure. So mafi akasarin soyayya ta da shi da kuma wani kula, sai da a gidan shi na same shi, saboda ni ban san ma wane ne shi ba lokacin da muka haɗu da shi. So kaga a cikin wata 3 zuwa 4 ba za ka iya fahimtar mutum ko wane ne shi ba. Kawai ni abin da zan iya cewa kawai Allah ne ya haɗa ni da shi. Amma kulan da nake samu a gidan mijina ba abin da zan ce sai dai in ce ma Allah na gode, alhamdulillah.
To, Hajiya Fati, tsakaninki da Alhaji Shatima Yarima, shin an samu ƙaruwa? Idan an samu ɗin kuma 'ya'ya nawa kuka haifa da shi?
Ƙwarai kuwa, 'ya'ya uku, biyu masu rai, ɗayan kuma Allah ya karɓi abin shi. Na yi 'ya'ya biyu da shi maza, sai mace ɗaya. Yanzu akwai mace akwai namiji, akwai Aisha Humaira, akwai Muhammad Shafi'u.
To, daga ƙarshe, wane saƙo Fatima Ladan take da shi ga ɗimbin masoyanta da ma kuma al'umma gaba ɗaya, wala Allah wasu har sun cire rai da tsammanin ma sake jiyo ɗuriyar Fati Ladan? Wane saƙo ke da shi gare su?
Ina musu fatan alkhairi, kuma ina miƙa saƙon godiya ta musamman da soyayya da suke nuna min a lokacin da nake wajen da kuma yanzu ma da nake cikin gida. Saboda akwai comment da yawa da nake gani. So ina godiya sosai saboda alhamdulillahi ina farin ciki sosai.
Saboda comment ɗin da nake samu na mutane a lokacin da nake industry da yanzu, comment ne mai kyau. Saboda akasarin mutanen da nake ganin comment ɗinsu, zaka ji suna, "Ai ku ne kuka shiga industry lafiya, kuka bar ta lafiya." To wannan yana min daɗi. So ina godiya ga masoyana, kuma su ci gaba da taya mu addu'a mu ci gaba da zama lafiya a gidajenmu. Shine kawai abin da nake so.
To, masu sauraron mu, ƙarshen tattaunawar kenan da muka yi da tsohuwar fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Fati Ladan, mata ga Alhaji Shattima Yarima, wadda muka yi tattaunawa da ita tare da ni Ahmad Nagudu daga Nagudu TV da kuma Aliyu Abdullahi Gora biyu daga gidan talabijin da rediyo na Liberty da ke nan cikin garin Kaduna. Muna godiya sosai da kasancewa da mu.